A maraicen yau Asabar, wata babbar kotu da take birnin Niamey na Jamhuriyar Nijar ta fitar da wata gagarumar sanarwa da hotuna na cigiyar wasu daga cikin shika-shikan ƙusoshin gwamnati wadda ta shuɗe ta mulkin tarayya. A cikinsu akwai Kasim Muktar, yana daga cikin wanda ake nema, da kuma Hassoumi Massaoudou, da kuma Uhudu Muhammad, Tarisha Agboola. Wannan mutumin guda huɗu su ne kotun ta fitar da takarda ta musamman akan tana cigiyar su bisa wasu dalilai wanda bata bayyana su ba. Kamar yadda kuke gani, gashi nan takardun da ita kotun da take birnin na Niamey ta fitar a maraicen na yau. Ta ƙara da cewa tana neman su ruwa a jallo bisa wasu dalilai wanda ya kamata su zo kotun domin a samu a warware wasu zare akan neman da ake musu. Wannan jam'iyya ta CNSP ita ce ta makara su kotu a ƙarƙashin wannan mulki na General Abdurrahman Tchiani, wanda take yaƙi don wasu masu hannu da satar dukiyar ƙasa da wasu laifuka wanda aka bincika aka samu. Idan ba ku manta ba, a watannin da suka gabata kwamiti aka kafa na musamman domin kama wasu masu laifi ko kuma wanda suka saci dukiyar ƙasa ko kuma wasu laifuka makamantan haka a cikin ƙasar ta Nijar. Al'ummar ƙasar Nijar suna farin ciki da murna da wannan kwamiti da aka buɗe. Ana yabawa da aikin musamman a wannan lokacin da ake kama duk wasu wanda ake zargi da laifi domin makara su a kotu, kotu ta yanke musu hukunci su kuma dawo da abin da suka sata. Zandar TV, Bentcat.